Kamar yadda aka saba, wannan sirrin da muka tafi da shi a yanzu sirri ne akan kasuwa. Yanayin yadda za ka ci gaba da tafiyar da kasuwancinka ko al'amuranka ko mu'amalanka da waɗansu halittu da ake yi, kuma ake so wannan mu'amalan ya zama alkhairi, kuma a samu alkhairi, a samu nasara a cikin wannan mu'amalan. To ba komai ake yi ba. Ga wani bidiyo a sama nan, wannan bishiyan da na ɗaura, kalle shi da kyau. To akan same shi, bishiyan ce ɗaya ne. Wannan jijiyoyin nasa da kuka gani shi ake samu. In aka same shi, akan zo a kirɓa shi, sai a shanya, ya fi saurin bushewa. In har ya bushe, ka samu turaren salamu alaikum, ka shafa, ka kwaɓa da shi, ma'ana kana hayaƙi kafin ka fita kasuwa, ko kafin ka ƙulla wata mu'amala da wani, ko kuma bayan tashin ka, bayan sallar asuba, kafin ka fita waɗansu uzurrukanka, sai ka ɗauke shi ka ɗan hayaƙa jikinka da shi, ka ɗan turara jikinka ya kama. To ina rantse ma da Allah, in kai kwana 3 kana wannan abun, a nan za ka tabbatar da cewa ka taɓa ganin sirri na kasuwan da baka taɓa ganin irinsa ba. Ba wai zan faɗa domin ka kwaɗaita ma, domin ka ɗauka ka aikata ka yi ba. Zan faɗa ma domin ka kwaɗaici sirrin, ka ga abin da ake faɗa na abin mamaki daga shi. Wannan sirrin mujarrabi ne, mun bayar saboda shugaba. A yi ma annabi salati, a yi shiyar mu masu manzon Allah. Muna yi ma kowa fatan alkhairi.